Amma sai wanda yake haska masa ya ƙi shigowa. Mutumin nan ya yi da mutumin mai haska mai ya shigo masallaci su yi sallah tare, amma ya ƙi. Daga ƙarshe sai mutumin mai haska mai ya ce masa, da farko dai ni ba mutum ba ne, ni shaiɗan ne. Sai mutumin ya ji tsoro sosai da jin wannan furuci daga bakin shaiɗan ɗin. Sai shaiɗan ya ci gaba da cewa, a lokacin da ka fito za ka je masallaci, ni ne na kayar da kai a karo na farko. Sanadiyar faɗuwar da ka yi baka damu ba, ka koma ka shirya ka sake dawowa, sai Allah ya gafarta maka zunubanka gaba ɗaya. A karo na biyu na sake kayar da kai, ka koma ka yi haƙuri ka sake dawowa, baka yanke shawarar yin zamanka a gida ba. Sai Allah ya kuma gafarta wa iyalanka da 'yan gidanku zunubansu gaba ɗaya. Shi ya sa na ji tsoro, domin idan na sake kayar da kai, Allah zai iya gafarta wa mutanen ƙauyenku zunubansu baki ɗaya. Shi ya sa na yi musu hassada da baƙin ciki. Shaiɗan ya ci gaba da cewa, domin kada a gafarta musu, shi ya sa na fito da fitila na tabbatar ka isa masallaci lafiya ba tare da ka faɗi ba, balantana a gafarta musu. Ni kuma ina baƙin ciki na ji Ubangiji ya yi wa bawansa gafara, a cewar shaiɗan. To fa, ‘yan uwa, kun ji irin ƙiyayyar da shaiɗan yake yi mana. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya nisanta duk wanda ya kwamen da amin, sannan kuma ya tura wannan labari ga ‘yan uwansa. Allah ya tsare shi daga shiga wa'innan wutace: Jahannama, Lazza, Alhuɗama, As-Sa'ira, Saƙara, Jahim, Hawiya. Ɗan uwa, shaiɗan ne yake so ya yi nasara a kanka. Duk wanda ya samu wannan saƙo bai sanar da ‘yan uwa musulmai ba, haƙiƙa shaiɗan ya yi nasara a kansa. Allah ya tsare mu daga sharrin shaiɗan, Allah ka sa mu cika da imani, amin. Ku ci gaba da yin subscribe na channel ɗin Mamaki TV domin samun shirye-shiryenmu masu inganci. Mun gode.